Ka ya sunan jarkar nan da Hausa? Ya sunanta da Larabci?
Ƙwarai kuwa.
Ya sunanta da Warash?
Wallahi.
A wanne gari aka haife ka? Dan wanne lardi ne kai? A cikin Sahara aka haife ka ko a tudu? A gangare ne ko a ina?
A lokacin zafi.
Wanne irin alƙawari kai wa Allah?
Yawwa.
Ka taɓa yin azumi 30? Ka taɓa azumi 40? Ka taɓa azumin kafara?
Alwala.
Ka yi rantsuwa kai azumi 60? To za mu iya hukunta ka akan duk abin da muka same ka.
Kuma wallahi sai ka faɗi nawa mutane ka kashe, dan ka kashe ajalin mutane, ka yi kaza, wallahi na buge ka wallahi, macucin
Kaga fetur ɗin nan da kake sayarwa zai iya ƙone duniya.
Yawwa.
Zai ƙona duniya.
Wannan fetur ɗin da kake sayarwa zai iya kawo hargitsi.
Zai iya kaɗa zai ƙasa.
Zai iya kawo rigima tsakanin mutane da tsakanin kudu da arewa.
Zai iya ka rigima tsakanin tura da baƙaƙen mutane.
Sannan ka nuna gazawar gwamnatin ƙasa.
Wallahi.
Da kana sai da fetur da matattun jaraku, a ce gwamnatin ƙasa ba ta ba ku tallafi.
Lallafi, to ƙarya kake.
Eh, kuma ƙarya kake.
To me zan ci?
Yanzu na farko ka saka iya a kunnen ka a matsayin ka na mai fetur. Za ka tsallako hanya babur i hamba ka ji ba kaɗe ka.
Baka ji ba, kaɗe ka.
Dubu.